Tilas zai karko. Yau muna fitar ɗauki a cikin al'amari na aure kan ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kama da rediyo ashirin mu da amsar. Wai shin menene matsalar mu ƙasar Hausa? Ko ko ba ilimin mun bar addini ku ban amsa. Ni a zato na kowanne kiɗa da akwai busa. To mai nazari karta yau ya gure wata rana mun zangawa. Kadara ko ganganci kai kai can. A yau sakin aure yayi yawa a gidajenmu. Mun tarwatsa sunnar ɗan Rasulu masoyinmu. Shan wai ta yaya da za mu gyara za ku ji amsar mun kawo. Ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kuma kama da rediyo ashirin mu da amsar an kai. Da rediyo kowa ya ba mu kunnen shi. Ya ji menene tension wanda ya dame shi. Ashirin kadara ko ganganci mun tanade shi. Kuma kama da rediyo mu ji me ke janyo yawan zawarawa. Kama da rediyo ashirin mu ji amsar an kawo. Kuma kama da rediyo ashirin mu ji amsar an kawo. Kadara ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kuma kama da rediyo ashirin mu ji amsar an kawo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a wannan safiya ta Laraba da masu faɗar magana suke mata lakabi da tabawa ranar samu. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya datar da mu da ɗimbin alkhairai da ke cikin wannan rana ta Laraba, akasinsa kuma wato abu mara daɗi da zai faru ga bayansa Allah ya kare mu, ya kare dukkanin zuri'anmu da duk inda musulmai suke a faɗin duniyar nan. Muka shigo cikin shirin kaddara ko ganganci kai tsaye daga nan Dala FM muryar zamani akan mita 88.5 zangon FM. Da fata an tashi lafiya kuma ana cikin ƙoshin lafiya, kuma za mu ci gaba da kasancewa tun daga wannan lokaci har zuwa ƙarfe 10 na safiyar yau. Shiri ne dai shiri guda ɗaya tilo da kan tattauna ko kuma kan zakulo mana abubuwan da suka shafi zamantakewar mu ta yau da kullum domin dai a gudu tare a tsira tare. Hamisu Musa Sidi nake farin cikin kasancewa da ku tare da abokiyar aiki Asma'u Sadiq, Asma'un gida gida, Asma'u Kurunkus, Asma'u Maka da Madina, Asma'u Kura Tandu. Kullum wannan kalmar tana bani sha'awa.
Ta cikin Kura Tandu? Ta cikin Fanteka.
Eh.
A Fanteka ma kwalla. Ka san kumbo, kurumbo.
Da adudu ko ba adudu?
Wani adudu ne wani adudu.
Ka san ai yau na yi zabari ne. Na yi zabari ne shi sa ka gan shi daga jirgi na ya hau na yi tsaya layin ba.
To ai na ga shi ma ya zabarin. Tunda baki zagawa bai bari kin zagawa.
A'a to ai gare a san dai na yo zabari yau. Ka san kamar da ka faɗa Asma'u ce 'yar mutanen Yobe.
Eh.
A 'yar Potiskum.
Haka.
Kuma Asma'u ce 'yar Jama'are. 'Yar wannan gari na hanyar Shuwarim. A na kuma Ekibiya. Asma'u ce da kana kallo da.
A ni ke so ne nake tunawa. Wallahi ba zo.
Asma'u ce 'yar Wudil.
Ba zo ne alewa irin ta da kawai nake tunawa ya maya bi.
Wannan ya maya man naki. To ka san yau kamar da ka sani Kibiya. Na je Bunkura, na je Kibiya. Kuma na gangaro na zo Wudil.
Haka.
Kuma daga nan na tsaya a Gano. Kaga dole in gano kaina.
A dole
Na taho daga nan na zo Mariri, na zo nan Farawa. Kaga ai na shiga Hotoro. Daga Hotoro na gangaro, abinda zai baka mamaki ban tsaya ko ina ba sai na je Bawaror.
Masha.
Na gaida mutanen Bawaror kamar yadda suke korafi. A nan ne ma suka sauke ni da ɗan wake. A da wannan safiya aka haɗa min shayi mai kauri da ɗan wake.
Na ci. To daga nan abin da zai baka mamaki.
Malamin tarbiyya. Kin san a Bawo akwai malamin tarbiyya ba jiya ya zo nan ba?
A'a. Na gurguro, na gurguro, na zo Zurot. Daga Zurot na shiga shekan nan, shekan mai ɗaki ne, shekar baranda ne, sheka duk sheko na shekokin nan.
Kika sheko su.
Eh, sai na gangaro na zo nan wajen ya sunan wannan nan Gandun Albasa. Daga Gandun Albasa na zo ta Ƙofar Dan Agundi, ka san dole in yi jinjina.
Dole.
Daga nan kuma sai na zo Sharaɗa, ƙurunƙus, na ɗauki ƙurunƙus na taho da shi, muka je gaban DPO muka yi gaisuwa. To shi ne Eh, kai dai ka sani.
DPO ɗan kwalisa.
Daga nan muka toni da ƙurunƙus da tawagata muka wuce Al'isan, muka yi full tank. Sannan muka gangaro muka zo kwanan Freedom, su Abdulhadi suka karɓe ni, suka jinjina, su Ummi mai waina suka rako mu ni da ƙurunƙus, suka kama bakin gate. Daga nan aka shigo da mu.
Masha
To ga mu kuma Allah ya kamu. Muna fatan kowa ya waye gari cikin ƙoshin lafiya a cikin wannan shiri mai albarka na Kaddara ko Ganganci.
Lafiya. Amin, Amin.
Kuma kullum ba zan gushe da gaishe da manyan gari ba, manyan ƙasa, manyan duniya, shugabanninmu, sarakunanmu, manyan malamanmu, Allah ya ƙara musu lafiya, da sauran 'yan uwa da abokanan arziki.
Suna jin daɗi Wallahi.
Iyayenmu ne, kakanninmu ne, kannanmu ne, yayyenmu ne, mazajenmu ne, abokanmu ne, ƙawayenmu duka.
Haka.
Kowa da kowa ina gaishe shi, kuma ina mana fatan alkhairi a wannan rana mai albarka ta Laraba.
Gaskiya ne.
Laraba ta bawa ranar samu, ranar sa'a. To Allah ya datar da mu.
Datar da mu.
Kuma kamar yadda aka sani, har yanzu muna labarin bazawara mai kai komo. Abin da yasa na ce maka bazawara mai kai komo, wato ni na daɗe ban ga bazawara irin wannan ba. Wadda ta cakar da ni. Wato cakarwar, ka san tana da labari, tana da labari mai kyau, amma kuma ta rasa yadda za ta ba da labarin. Sakamakon ka san wani bai iya ba da labari ba, ya iya tunowa. Ko ni ina jinjina musu yadda in sun tashi suna ba da labari kaga sun iya tuna komai hasi waiwaye, ina jinjina musu, gan nake kamar ni ba zan iya ba da labari ba.
Shafa labari shuni na.
Gaskiya ina jinjina musu. Amma kuma abin da ya ban mamaki shine da na zo za mu yi labarin na sai da ta ban labarin ta, tunda kafin mu yi labari da kai akwai makarantar da ake shiga kafin wannan da zaka je a tantance ka, a tsane ka tsaf, ka yi cike-ciken da ya dace tukunna.
Na fahimta.
Sai a harbo ka gurina. Ai gurina shine ƙarshe. Daga nan kuma sai mu harba masu sauraro.
Wato ba kawai ba kawai za a shigo da kai kanka ba ma, sai an maka wani jarabawa.
Bayan an tace. Ai idan ka kira In ka kira waya, za a tambaye ka daga ina kake, kaza kaza, sai a gayyace ka, sai a zo a zauna da kai a ji labarin ka, wanda za a yi ne ma ko wanda ba za a yi ba, ko wanda ba a yi ai. Sai a sallame ka a ce labari kaza kaza ba mai yiwuwa bane, sai ka tafi. Idan kuma mai yiwuwa ne, aka gama maka wannan tantance, kuma sai a baka ran da kuma zaka zo ka haɗu da faɗan ƙarshe.
Sai an yi screening dai.
Yawwa.
A tantancewa.
Yawwa, to sai mu zo mu haɗu da kai.
Mataki mataki.
Sai in haɗu da kai, na haɗu da kai muka gana.
Wato ba za ma a ga ƙurunƙus ɗin ba ma sai.
To ai ni kai na ɗin in ka ganni ma, ni ma sai na gama tace ka tukunna.
sai an
Ko da sun harbo min kai, sai na zo na tace ka tukunna. Kai ma na gani.
Ai ke ce ƙurunƙus ɗin ai.
Wato ƙurunƙus ɗin ba ta buge bace kenan. Ta gaske ce.
To in na tace, in na ji, to sai in yi.
Ina jin ki.
To idan nayi ba abin da zai baka mamaki fa, in nayi fa ba wai anan abin yake ba. Sai na kai wa editor na. Sai Abba Lafazi. Sai ya fara aikinsa. Saboda sau da yawa wasu za su ji lokacin dan gobe man Allah da zan gayyato Abba Lafazi da Tijjani a cikin wannan shiri domin su yi mana bayanai akan yadda shirin yake tafiya, da yadda muke badakala da rigingimu da ake tun da ƙarshen shekara ne.
Ya kamata.
Mutane da yawa sun roƙi alfarma cewa dan Allah suna son su ga yadda ake haɗawa.
Ya kamata.
To shi zai zauna shi ma ya tattace. In ya tace kafa ka cewa za a bar shi a haka. Sai a garawa kuma mai gayya mai aiki, manajan tasha.
Haka.
Sai shi ma ya je ya ji. In ya ji shi kuma sai ya gara malamai da sauran waɗanda suke da ruwa da tsaki, irin su baristoci ne da sauran yan tim ɗin. Akwai tim ɗin na kaddara da su kuma kawai aikin su su tantance, su tace. Shi sa masu sauraro wataƙila wasu za su ga kamar an saki wani zancen, su ce kamar kaza bai dace ba in sun ji kaza ko kaza. A'a, ba faruwan Asma'u in ne iyayi na a can in aka taho duk abin da bai ba cire shi za a yi, amma duk abin da kawai an sako shi to wannan ya riga ya abu ɗaya ne na san misali wataƙila ana yi idan aka samu an yi a gaggauce, shine zaka ji wani lokacin muryata ta fita, sai ka ji na ce abba cire nan, abba kaza. To in irin an yi a gaggauce ba a samu damar tantance, dan akwai lokacin da dole ka san aiki in yayi yawa, abubuwa suka yawa a gurguje, wani lokacin zamu ce kawai ba sai ma mun duba ba tunda muna mun yadda da nagartar wanda ya to, amma daga lokacin da muka fara dan samun matsaloli To daga nan muka wannan.
Tunda aikinsa ne, ɓangarensa ne.
To wannan shine gaskiya. To ita wannan bazawara mai kai komo.
Idan muna hirar da ita sai mun yi wajen mintuna nawa sai na taɓa ta. Sai ta yi shuru na wajen mintuna nawa sai na taɓa ta. To abin da na lura da shi, tana cikin damuwa, tana cikin matsanancin hali. Wato kai, abin da ya ba kyau. Allah ka sa mu dace, Allah ka rufa mana asiri.
Allah Allah.
Amma dai abubuwan ne sai a hankali.
Amin dan shi.
Wallahi da ƙyar muka na samu wannan labarin guda biyu.
Da ƙyar kika samu guda biyu.
Ni ma da yake ɗaci ne da ni. Da san sai na samu labarin shi isa na samu wannan labarin, amma da ba zan iya samu ba ma. Saboda labari ne kana yi, mutum yana ta yi abinda za mu yi sha'awa nawa. Bai fa awa ɗaya ba misali shi wannan guda biyu, amma mun kwashe wuri guda a cikin muna zaune abu ya gagara. Har ma irin salo nake mata in ce to fara da nan, wallahi muna fara ita ce ta manta. Ita ce wai gaba ɗaya an kwashe mata komai akai. Har wani abokin aiki da ya zo yake ta to anya baki da mutanen.
Eh, Allah dai ya taimake ta ma dai ta ci wannan screening din, wannan tantancewar ma har ta zo wannan wajen naki.
Wallahi to yanzu dai kaga gashi nan dai kuma an gama labarinta.
Eh.
Ta yi ta min magana ma cewa akwai inda bata faɗa ba, nace to ni kin ga inda baki faɗa ba, tunda dai mun sha waccan gwagwarmaya iya haka ma mun gode Allah tunda an dan samu wasu ƴan darasi a ciki.
Yayi. Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Kamar yadda kake zakulowa, ban sani ba ko yau din ma ka zakulo.
To akwai wato abu na farko da na zaƙulo?
Na'am.
Kina kallo, ya kike kallo na ne? Kina kin yi zuba?
A ƙwarƙwas ne kenan. Ka san ban sauraro ina ta bayani, duk da dai bayanan da nake yi masu amfani ne, kuma kaga akwai babban baƙonmu ƙurunƙus kamar yadda nace na shigo da shi ko ya kamata ya ƙare masu sauraro sallama kafin ka fara karanta takardar jarida take ko.
Eh. Gaskiya ne. Eh. Eh. To, to jarida ko takardar
To, jama'ar Najeriya, Kano, Assalamu alaikum wa rahmatullah.
na.
Naku Alhaji Musin mai gurin ƙofar bai mazaunin sharaɗa kuma Abu Hanan, mai gidan ɗan masani, mai gidan Asama'u.
Na yadda kaji ai ba wasa bane.
Eh, ƙurin kus ɗin gaske, yahuwa ƙurin kus ɗin gaske.
Ƙurunƙus da kuke ji muna faɗe wanda muka ari sunansa muka shige ciki, to gashi ya zo da kansa ba sako ba ne. Maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Kin yi mantuwa shekan mai ɗakin nan. Ai mun tsaya ta baranda, na yi sauri na shiga gidan Hajiya Atika Musa Sananga na to da kaza.
Kwarai, ga ta ai na gani. Ta da man barin ka ne ka faɗa.
Yawa.
Gaskiya ne, to Allah ya sa mu dace.
Kuma yaron Gaza ne ko oga?
Mai gidan Gaza ne.
To mai gidansa ne wa?
Ai ni gaba ɗaya nan fa ba mai gidana.
Ba mu yanzu ne.
Ai ƙurin kus ɗin nan ƙurin kus ne. Saboda ƙurin kus ɗin ta manzon Allah ce.
To ba
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
da ruwa na baba yana jin ka.
Gaskiya ne.
Eh.
To a ya ake ciki, dan masani ka harbo mana dan masanin kaddara.
Eh, na harbo. Eh, akwai inda wato bayan aurenta na farko ta ce tana shiga daji ta nemo magani domin ta yi sana'a don ta samu ɗan abin da za ta wato riƙe kanta. To amma tana shimfiɗe 'yar jaririyar nan wadda 'yar wata 3 a ƙarƙashin bishiya.
Haka.
Wannan kenan. Kin fahimta ai.
Haka.
Akwai da ta ce kuma mijinta na biyu yana da wata aƙida ta wani addini daban, kuma yana nuna sai sun dinga zuwa da ita wajen wannan bauta. Ita kuma ta ƙi, sanadiyar hakan aurenta ya mutu. Sai inda mijinta na uku ya wato ya nemi ta tafi gida sakamakon wata 'yar jayayya da suka yi wato da bazawarar akan izinin fita unguwa. Da ta ƙi tafiya sai ya tashi ya cire riga ya ajiye ya kama ta.
Wannan ko anya ba ruwan bagaja kake karanto mana ba.
Ya mana ya kama hannunta kamar yadda ta faɗa dai, da ƙafar ta ya dinga jan ta ɗin nan har soro.
Inda kusan ya ci mutuncin take ne ya wullar da ita.
Eh, tana lafiya yaye ya kake kuwa lafiya kake kuwa kawai ya kafin ta rufe baki a yadda ta faɗa kawai ya wato ya buɗe ƙyaure ɗin ya cillata ya can waje. To gaskiya wannan wajen ya abin nan ɗina, kuma tana da ciki wata 6 a lokacin. Ta ce ita kanta a lokacin ma take faɗa ta ɗauka ma mafarki take yi.
Ko mafarki take ko? Sai dai ta ga cewa dai.
Eh, to sai na ƙarshe wannan dambarwar da aka yi wato a ƙarshen labarin da ƙarshen labarin ne inda ta je Legas ɗin nan ta haɗu da wani a wato a mota har take yake cewa wai ta ɗauke masa wani abu, har sai da ta kai ga dai aka je charge office aka yi bincike kuma ba a same ta da laifi ba. To wannan wajen ma dai ya ja hankali na.
Haka ne.
To waɗannan su ne abubuwan da
So, alhamdulillah ga wani ƙurin kwas ɗin
gaskiya ne.
ya shigo.
Malam, barka da shigowa. To sai dai kafin malam ya zo, duk da dai malam ya ɗan yi nusar.
Malam yau Yau ko ya ce
Gaskiya ne. Yau hajiya dai ta riƙe mana shi. Masu sauraro, 08090420885 ko 08066200885. Ina ga za mu ɗauki wayoyi ko da ɗaiɗai ne, daga bisani mu tafi sashen mu na talla.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Labara da mai kuɗin zamiya ƙofar na isa daga dandalin so da hawaye na jihar Kano.
To Labara na, muna jin ka.
To a wato kamar yadda na ji labari na wannan bayar Allah. Wato kullum lamarin gaskiya abin da yake faruwa, ita zamantakewa na aure idan aka ce an yi shi ne dindindin muta karaba. Kuma ni da ya je hankali na gwamnati ta ce ta tambayi wannan mai gidan nata ya bar ta unguwa, kuma lokacin tana da tsawon ciki wata 6. Mutumin da ya ce ya bata, ko da ƙarshe ta fita unguwar ta je ta dawo, ya ce wai ba da izinin sai ta tambaye shi ba, kuma alhalin ta tambaye shi. Shi ne yake ce mata fita ta bar gidansa, take ta ita ba inda za ta je. Da ƙarshe kuma kawai sai tura riga yanzu ga kwanci da kafa sai da ya fito da ita waje, ya kula da ita waje, kuma ana tana da tsohon ciki. To gaskiya a koda shi ya kamata a ce mazaje su dinga sanin haƙƙin aure. Su fa idan ka aure yarinya fa amana ce kuma aka baka, Allah kuma zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Bai kamata a ce wai dan wata na ƙarƙashin ka ba kuma ka dinga azabtar da ita yadda ga dama. Ya kamata a ce maza mu dinga tausaya wa wayannan mata a koda yaushe a na rayuwa. Suna na Labara na mai kaɗin zamiya ƙofar na isa so da hawa ya tashi.
To Labara na, muna godiya sosai. Hello, salamu alaikum. Hello.
Alaikum salam wa rahmatullah, barkan ku da aiki.
Barka dai.
Da kuna tare da 'yar uwa ɗayan 'yar mutan Gomba, Fatima Siyola Baby Nice, barkan ku da ƙoƙari.
To barkan ki da shigowa.
Kuma gaskiya mun ji labarin baiwar Allah mai kai kawo. Gaskiya mun ɗauki darasi sosai, kuma ya kamata a ce namiji ya zama mai magana ɗaya. Ka bar ta je unguwa kuma ka da ka ce kai baka barta ba. Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya sosai.
A lokacin saƙonni yayi.
Na'am. Za a fara da nan ne
wanda aka saba. Akwai makarantar koyon turanci, rubutu da karatu da public speaking da ke Zoo Road Kano, wato Welfare British English College, tare da gudunmuwar Global Educational Foundation GEF, cibiyar da take tallafawa ilimi a ƙasashen Afirka.
Haka.
Sun dai ɗauki nauyin karatun mutum 4,000 maza da mata.
Karaɓa
Yan asalin jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar waɗanda suke da sha'awar koyon magana da turanci, rubutu da karatu da public speaking a ranakun Asabar da Lahadi.
Na'am.
Za a raba wa ɗalibai kayan karatu da na rubutu kyauta tare da tallafin kuɗi, wato tallafin kuɗi.
Na training kenan?
Eh, masu za a raba wa ɗalibai bayan wato kayan karatu da na rubutu kyauta tare da tallafin kuɗi, wato training allowances da kuma certificate idan an kammala karatun.
Haka ne.
Masu son cin wannan dai moriya za su je ofis ɗin makarantar ne da ke Zuro tare da hotuna guda biyu da ₦3,000 kacal, kuɗin fom da ID card na da certificate da za a baiwa kowane ɗalibi.
Amfana su dai.
Kada a manta dai waɗanda ba su taɓa karatu ba da matan aure dukkaninsu suna iya shiga domin koyon rubutu da karatu. Domin ƙarin bayani dai za a iya zuwa ofis ɗin nasu da ke lamba B5 Alhamsa Tower 2, daura da ƙaramin gate na Shoprite da ke Zoo Road a nan Kano. Ko kuma a tuntuɓe su ta lambar waya 08066666915, 08066666915. Wannan sanarwa dai ta fito ne daga sakatariyar cibiyar, Hajiya Maryam Idris Ahmad Doyana.
Ka san welfa ɗin can nake zuwa in tarar da Badaru. Mu gaisa.
Haka.
Mu buga turanci mu gama. Sai in gurguro a nan Zoo Road ɗin.
Haka ne.
To, Allah ya bada sa'a, wannan dai gara basa ce da ake ta yi. Za mu je dai sashen namu ko?
Eh, ƙwarai da
To madalla, barkan mu da dawa da wannan dogon zango. Mai tallashi ke Da riba, kuma ya kamata ko me kake saidawa ka gurguro ka to tashar Dala domin mu tallata maka, zaka ga alfanun abin.
da riba. Gaskiya.
Amma ka dage zaka iya ɗaukar da mai shirin. To kada a sha'afa a manta dai a cikin shirin Kaddara ko Ganganci muke na musamman.
Kuma inda muke tare da babban malamin namu da ya ƙurin kusɗin Dakta Malam babanmu, kuma ba dan ba dan ba. Shi fa ya haɗa komai.
Allah.
Ba zan dai ce komai ba ɗan dai. Kowa dai ya san tunda na ce dakta muna tare da Malam Nazir Datti ya Saidi, kuma ya shigo domin ya ɗan kallon mana wannan labari na bazawara mai kai komo. Malam, a gurguje tunda na ga ba lokaci kar in cinye lokacin mu ne, maka barka da zuwa.
Ban manya-manyan ɗalibai na wannan makaranta mai albarka da sauran shugabanninmu baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, ana neman afuwa saboda ɗan jinkirin da aka samu. Ina yau na samu lissafi na kane, ina lissafa lokacin da ka. To kamar da muka ji wannan labari, alhamdulillah labari ne wanda yake kaɗan mai amfani. Domin gashi bai tsawo ba, amma abubuwan da suke ciki na izina suna da yawa. Na farko abin da muka fara kalla muka gode wa Allah shine irin yadda yarinyar ta zamanto mai kyakkyawan hali, ta inda ita wannan bazawara mai kai komo har ta karɓi lefanta da kanta. Dama haka rayuwa take. Idan ka zo kana cikin tare da iyaye waɗanda ba su suka haife ka ba, wanda wa iyayenka suke auren su, musamman matar uba ake cewa, to duk abin da ya je dawo ka yi haƙuri ka zauna da ita lafiya. Duk abin da ka martaba ta mahaifinka ka martaba ita, kuma duk abin da ta yi Allah tabaraka wa ta'ala ba ma sai ta mutu ba, Allah zai nuna mata tun daga nan duniya. Saboda haka da ta karɓi laifanta ma ba ta yi laifi ba, ta kyauta, kuma ta tabbatar da cewa tana son shi wanda za ta aura kenan. Dama kuma an fi so a yi aure cikin soyayya. To a cikin tafiyar da aka yi, babban matsala da aka fara samu shine rashin kai wannan gara da abubuwan da ake yi, za mu ce na al'ada da Hausa mun faɗa, amma muka juya shi a mahanga ta addinin Musulunci abu ne wanda yake mai kyau, domin manzala sallallahu ya gaya mana jublatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. Wannan muna kiransa ihsani ne, amma da yake bisa ga al'ada, tunda yawanci ko da addinin Musulunci ya zo sai ya dace da wasu al'adu da mu al'ummar Hausawa muke da su, domin al'adu ne kyawawa na tarbiyya. Don haka idan kana so ka mallaki mutum ko kana so mutum ku samu fahimta da shi, idan ka fahimci ba shi da shi, kai ko ma yana da shi din, samu wani abu na ihsani kaɗan dinga miƙa masa. So rashin kai wannan gara da sauran abubuwa da ake baiwa iyaye da ƴan uwa da wane ne, diyocin an yi aure ana yin wannan, shine muke an muka kalle shi ta Hausa ko kuma ta siga ta barkwanci, mu ce an ba da kamar cin baki kenan. Eh, ba cin hanci ba ne wannan, ya zama cin baki. Menene yasa muka kira shi haka? Shine duk wanda ka taimaka ka dan bashi wani abu wanda ya rage masa wani raɗaɗi, musamman a wannan zamanin da ake ciki, to zaka ga ƙauna ta shiga a tsakani, kuma zaka ga koda da wata fitina ko masifa ko makamantansu, duk in ya ganka zai zama akwai kara, domin baki ya ci ido dole ne ya ji kunya. Kamar yadda ya faru a wani bawan Allah da yake da hali, kuma ya samu wani yaro mutumin kirki ya aure yarsa. Shi yaron yana aiki a banki a gurguje. To wani yaron yana cikin aikin yaka karɓi ɗan kuɗaɗe daga banki da ɗan taimakon da ake yi, yaro ya sai mota, abubuwa da suka dinga tafiya, ana karya ƙashin kaza da waina kwai da abubuwa masu daɗi irin wanda mata suke so a kawo gida, su ma mazan sun samu faraga su ɓararrake su samu fa'ida. To abin sha'awa shine sai kuma tsautsayi ya zo, sai aka sallame shi daga aiki. Tun da suka yi auren nan ba a samun matsaltsalu, amma daga aka sallame shi abubuwa suka fara canjawa, motar ma da ɗan kuɗin bashi a kansa ya sai da ita ya bayar, sai rigingimu tsakanin shi ɗan a shi mijin da matar. To a cikin nan bayan an kawo ƙara, baban yana ta faɗa cewa shi ba a taɓa kawo masa ƙara ba. A ƙarshe wanda yake kusa da shi dattijo ne ya ce, a'a mai gida me yake faruwa? Ya gaya masa abin da ya masa a gurguje shine sai ya ce to tun da ka gane ne ya saba hawan mota ba shi da mota, ba shi mota, tunda kai ma kana da halin da za ka yi. Sannan da ɗan wani abin da ya kamata ita ma a taimaka mata, shi ma a kuma taimaka masa. Cikin ikon Allah mutumin nan ya aka ci gaba da addu'a, mutumin nan tunda ya bashi wannan mota ya bashi wannan abubuwa, aka tafi ba kuma kai kawo ƙara ba. Saboda haka aure yana tafiya, iyaye ya kamata su gane cewa duk sanda Allah ya hore maka da matar da mijin duk ƴaƴanka ne. Kai idan kai ne uban mijin kake da hali, taimaka musu da su biyan. Idan kuma uban matar ne yake da hali, duk biyun ka taimaka musu, ai babu komai. To rashin kawo wannan ihsanin, kowa zai sani daga masu sauraro da ɗaliban wannan makaranta cewa aure ya mutu bila adadin A sakamakon rashin kai gara, saboda ita wannan gara tana shi kansa mijin bayan ya gama wani abu ma na laifin bashi ne ko ofe, in aka gama duk aka tafi, da ƙarshe dai me zai faru shine zai zo bayan an zo an zauna bashi da abin da zai yi cefa ne. To in aka yi musu wannan gudunmuwa, za a samu zaman lafiya, za a samu kara, kuma zai dinga martabawa da daraja su wato ainihin iyayen matar. To wannan shine ta wannan mahanga. Sannan abu na biyu, wannan matsaltsalu da suka yi ta samu shine a su dukkaninsu a cikin labarin da ta bayar babu inda muka ji labarin da iyaye suka zauna ko iyayenta suka fahimci iyayensa ko suka zauna da iyayenta suka tattauna matsaltsalin waɗannan yara. Wannan ma matsala ne a cikin aure. Ya kamata duk abin da ɗa yake ciki ko ya take ciki, iyaye maza musamman su aka fi dangantawa da hankali da tunani da sanin ya kamata, to su dinga zama in an samu matsala su tattauna. To amma wannan labari nata na amaya bazawara mai kai komo, babu inda ya nuna cewa iyaye sun samu fahimta tsakanin iyayenta da iyayensa, wanda maslahar zama kamar yadda Allah ya gaya mana, fa ba su hakaman min ahliha a ahli wa hakaman min ahliha, ko in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In an samu matsaltsalu ana zuwa a zauna a tattauna, ba don kawai ba saboda a fahimta, amma matsaltsalun su gabaki ɗaya babu inda iyayen suka zauna ballantana ma su tattauna ko su gyara wa 'ya'yansu zaman da suke ciki. Sannan abu na uku na matsalar da suka samu, musamman auren farko wanda ya rasu shine ya rasu kenan, ya mutu duk ɗaya ne, da ya rasu da ya mutu duk ɗaya ne, shine rashin bin maganganun iyayensu da kuma biyayya ta tsantsa ga iyaye. Ma'ana lokacin da shi baban ya matsa tun da rashin samun wancan ihsanin, to zai zamanto kullum akwai kiyayya, akwai tsana, duk abin da ta faɗa in ya linka haka ma zai faru, ta rage mana zai iya faruwa. To amma lokacin da yake sha'awar ya tafi garin su, me ya faru? Ya so ya tafi da ita, kuma ya tafi da ita ba tare da ya nemi sahalewa iyaye ba. Idan iyaye suka kullace ka a rai, musamman a harkar aure, kai ba ma harkar aure ba, kowace harka ce ta rayuwa ko nema kowane iri ne, to kakan samu matsala saboda ba su saki zuciyarsu har ma kuma su yi maka addu'a ba. Su iyaye ko ba su yi ma addu'a ba, suka saki zuciyarsu ka gaya musu abu suka yi fara'a suka ji daɗi, to za ka samu falala a ciki. Babansa baya so ya tafi da ita, ya tafi da ita. Babanta ya ce mata yana da hange, ita ma ta ce a'a, ko da ya ce ma kar ta bi shi, ita sai ta bi shi. To kun ga duk su biyun gaba ɗaya sun saba wa umarnin iyayensu. Saboda haka wancan tafiya da suka yi suka je wancan gari, sai ya zamanto dole zaman ba zai daɗi ba. Ta zo tana ƙinsa, shi ma ya zo yana ƙinta, ba wani asiri da aka yi musu ko na uwar miji ko makamantansu. Wancan rashin biyayya da ba a yi ta iyaye ba shine ya bi su. Domin mun san kissar Annabi Ibrahimu, Allah ya ƙara masa aminci da yadda, da Annabi Ismail, wanda ya kai ziyara gidansa har ya fahimci cewa yayi wa matarsa tambayoyi, ya ji abubuwan nata ba matar rufin asiri ba ce, ya ba da sallau ya ce in ya zo ki gaya masa wannan dandamalin na gidansa ya canja shi, wanda yana nuna cewa ya canja wannan mata ba mata ce ta rufin asiri ba. Saboda haka mu sani bin iyaye a cikin harkar aure da mu'amalar rayuwa baki ɗaya yana kawo mutum ya samu albarka, Allah ya tare masa fushi da masifa da bala'ai iri-iri, alkhairai su ta tabbata. Saboda haka duk wancan abin da suka samu na fitintunu da rashin zaman lafiya, in an samu fiye da haka ma Allah zai iya tabbatar musu, saboda a sakamakon sun saɓawa iyayensu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana abubuwa guda biyu Allah yana gaggauta yin sakamakon su tun daga nan duniya. Ɗaya daga ciki shine uququl walidai, shine saɓawa iyaye. Sannan abu na uku a na huɗu a cikin ita maganar wannan aure nata na farko shine ta samu ƴan uwan miji waɗanda suka dinga ziga suna faɗa masa maganganu, wanda bayan sun je sun dawo ɗin ma, tunda na faɗa komai zai iya faruwa, an gaggaya masa maganganu babu bincike. To duk wanda ake kawo masa maganganu, musamman abin da ya shafi aure ko iyalinsa ko makamantansu, ya daina saurin yadda, ya tsaya ya yi bincike. Idan ma ya ji, ya dinga gwala masu kawo gulman, sai ya zama an zauna lafiya. Kuma in ya je daga ya je gida, ya yi amfani da wannan dama wajen yi wa ita wacce suke zaune da ita nasiha da ɗora ta akan gwadabe na gaskiya. Wannan a gurguje a ɓangaren aure na farko kenan. A ɓangaren aure na biyu kuma ta ce ta yi bincike. To amma alhamdulillah su ma nan al'umma ya kamata su ji tsoron Allah. Idan an zo an yi bincike akan mutum, a faɗi gaskiya. Idan mutumin kirki ne a faɗa, in mutumin ba na kirki ba ne a faɗa, don gudun kar a faɗa cikin musiba. Shi yasa manzo Allah sallama ya ba mu dama duk sanda za mu yi aure ko za mu gudanar da wasu al'amura, mu dinga yin istikhara, mu dinga neman zaɓin Ubangiji a ciki ba zaɓin kanmu ba. Kuma ita inda ta samu matsala shine takan yi Amfani da iya tunaninta ne, babu in tunda an samu matsala da babata da babanta ba sa tare, saboda haka ita kaɗai take yanke kanta hukunci, wanda wannan ya saɓawa irin tarbiyyar da ya kamata yara su dinga yi. A dinga consulting ɗin baba, a zama an samu kusanci da shi, ma'ana a dinga tuntuɓarsa. Haka ita ma uwar koda tana nesa a dinga tuntuɓarta bisa ga wata mas'ala wacce tafi ƙarfin hankali. Da haka a nan aka zo aka yi wannan aure, mutumin da ya aure ya saki, ya zo ya auri wata ba su fi wata 3 ko wata 6 ba, ya zo kuma ya kuma yin auren wata, to wannan ya kamata a ce an bincika an gane cewa mutum ne mai matsala. Kuma sannan mu da muke ƙoƙari ko da mun auri wacce take da 'ya'ya, mu maza kenan, ya kamata mu dinga tsayawa mu gane cewa ɗa na kowa ne, hana wani hana kai, yi wa wani yi wa kai. Domin wannan yarinya ya zo yana santa, to ai duk wanda yake son uwa aka ce me ya so ta har 'ya'yanta, tunda yana son uwar kuma ya aure ta dan ya ƙwaya ɗaya, idan ya riƙe ta jihadi ne, Allah subhanahu wataala zai yauƙaƙa arzikinsa ya buɗa masa fiye da duk inda ake zato. Saboda haka da ƙarshe dawo yana hararar wannan yarinya, yana ganin ko dan tana ci masa abinci a gidansa ne ko shan ruwa ko makamantansu. Allah na tuba, kamar yadda mata suke faɗa, wannan abincin ma na nawa za ta ci, duk da abin da yarinyar da ba ta ci abin da ya kai na 200 ba, kuma yarinya ce karama. Da haka mu kula, mu duk wanda ya tsaya ya kyautata rayuwar wani, Allah zai kyautata rayuwarsa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Mu taimaka, mu tausasa, mu yi duk abin da ya dace da wajen farantawa waɗanda suke a wato ainihin halitta Allah ta ƙasa, wanda mu mutane muna daga ciki. Sannan kuma malla yarhamu sagirana, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda baya tausasawa ƙananan yara daga cikinmu, to wannan manzo Allah sallallahu ya ce baya daga cikin tawagarsa. Saboda haka muna magana kan wannan karamar yarinya, muhalli shahid kenan. Da haka yana da kyau mu gane duk sanda muka aure mata ko tana da mu ɗauko yar mu riƙe, ko da sun kai guda biyu ko kun Allah ya hore mana mu riƙe, Allah ne kadai ya san wanda zai taimaki wani nan gaba. Dan haka a ƙarshe sai ya kasance kuma wannan rabuwa da suka yi da na biyu babu laifi wannan, da inda aka samu zama aka samu mas'alar da wane ya fi ƙarfin wane, babu laifi ba ne idan an sanar da iyaye an rabu domin gudun cutarwa. La darra wala dirara, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba cuta ba cutarwa. Sannan a aurenta na uku a gurguje shine ta yi auren wannan mutumi wanda ya zo ai ya jibge ta. To banda abun mamata, duk sanda kika ga mutum kina auren sa kakkarfa namiji kuna zaune lafiya, lokacin da kika ga ya gwazazzage kwanjinsa ina so i jibge ki, in ya jibge ki ai ya cutar da ke, haƙuri za a zo a baki, kuma ko an je police station ko an je wani duk dai rigima ce wacce ba a santa. Da haka da an gaya miki magana sai ga za a jibge ki kafin ma a zo maganar wannan, tashi ki tafi gida ki sanar da iyayenki. Sannan a ƙarshen magana shi ne shi wannan yaro wanda babansa ya kai shi police station ya kulle wancan aure kenan na farko, an samu kuskure a nan, bai kamata yaron ma ya magana ya samu saɓani da mahaifinsa ba, domin wata rana wani yaro wani bawan Allah ya je ya kai karan mahaifinsa gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga masa da shi da dukiyarsa gabaki ɗaya na mahaifinsa ne, dan mahaifinsa ya sai da wannan sa ai ba laifi ba ne. Da haka muna kira ga dukkanin yan uwa da suke sauraron wannan makaranta mu dinga amfani da waɗannan darasussuka. Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu. Wannan gidan rediyo Allah ya saka muku da alkhairi da masu gabatarwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Malam kaga a gurguje amma yayi bayanai masu inganci. To a dan masani, a ina ga sai makarkare ga kwaron mai sallama da masu sauraro.
To kwaron.
To masu saurare Kano, Najeriya, duniya, mai kurunkus ƙofar bai kuma Abu Hanan Muhsin yana muku bangajiya da zama a bakin rediyo a saurari Dala FM 24 hours.
Kuma su ci gaba kasa kasa rediyo.
Kuma a ci gaba mai girma kuma kar a canza tasha.
lokaci da kai mana
Gaskiya ga mutumin ka can ma ko shi ma dan wake shi da to ai mun riga shi barista.
yawa Yawa kuma addu'a Sama'u kina ji, muna ƙara jaddada godiya ga Hajiya Atika Musa Sani Hanga, muna mata kuma gaisuwa ta faccalarta da ta tafi. Allah ya gafarta mata.
Amin amin.
Allah ya gafarta mata.
Shikenan na.
To a madadin abokanan aiki Tijjani Abubakar Alfindiki da Abba Ibrahim Lafazi har ma da Khadija Rabi Inda ba da Maryam Muhammad Usman da babban bakonmu dan uwanmu Dr. Malam Nazira Tiyasedi da ya shigo bayanai masu muhimmanci, muke godiya sosai. Asma'un Kano da Jigawa tare da
Hamisu Musa Sidi.
To mota lafiya.
Ganganci kai kai can.